Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa da kake da shaguna na tireda, ko kana sana'ar sai da motoci, ko kana sana'ar sai da wayoyi, ko kana sana'ar sai da mashina, ko kana sana'ar sai da atamfofi, shaddodi, takalma, har ma irin wanda suke yin sana'a na sayar da nama. Duka wannan sirri za ku yi domin sirri ne na neman jama'a, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki. Haka zalika dukkan mace 'yar kasuwa da kike da shaguna na tireda, ko kike sayar da wayoyi, ko kike sayar da motoci, ko kike da restaurant, ko kike da supermarket, ko kuma kina sayar da atamfofi, su takalma, su abubuwa dai na saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi, ko shagunanki na tireda, ko restaurant ɗinki, ko supermarket ɗinki. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kai ma namiji da kake yin harkar kasuwanci, in dai kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi, ko shagunanka na tireda, ko inda kake siyar da mashina, to kai amfani da wannan sirrin za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa mai ƙarfin gaske, laƙani ne na kasuwa mujarrabi, wanda wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace ne 'yar kasuwa kike so za ki yi.
To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, gobe misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 na safe ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta, ko mace ko namiji haka mutum zai yi. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah." Ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a, la maqɗu'atin wala mamnu'a, da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun nasibi na kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka mun buɗin da kwastomomi jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a ɗin 3000 tsawon kwana 7. 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da yayi wannan sirrin mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba.